To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dakarun gwamnatin Libya suna ta ƙoƙarin ƙwace birnin Sirt daga mayaƙan ƙungiyar IS. Mata masu juna biyu da ke shan barasa na jefa rayuwar 'ya'yansu cikin haɗari. Za mu ga yadda matsalar ta yi kamari a Afirka ta Kudu. Katafaren kamfanin Apple na Amurka na sa'in sa da Tarayyar Turai bayan ta umarce shi biya ƙasar Ireland fiye da dala biliyan 14 na haraji. Fiye da watanni 3 kenan da sojojin gwamnatin Libya da mayaƙan sa kai masu mara musu baya ke ta fafatawa da mayaƙan ƙungiyar IS don ƙwace iko da birnin Sirt, mahaifar tsohon shugaban ƙasar Kanar Muammar Gaddafi. Dakarun Libya na ta ƙara dannawa tare da taimakon jiragen sama Amurka. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Tankokin yaƙi sun fara dannawa wuraren da mayaƙan IS suka ja daga. Da yake an yi wa mayaƙan na IS ƙawanya, yanzu waɗannan sojoji suna lugudan wuta akan wuraren da suka ja daga. Bayan watanni 3 na mummunan artabu, sojojin gwamnatin Libyar sun kwato galibin unguwannin birnin Sirt. Mayakan IS dai sun yi fatan cewar sansaninsu da ke birnin mai gabar teku zai taimaka musu wajen ƙaddamar da hare-hare akan ƙasashen Turai. Sai dai yanzu ana gab da korarsu daga birnin. Kumandan wannan bataliya ya shaida BBC cewa yanzu IS ba ta da ƙarfin ci gaba da riƙe birnin na Sirt.
Dukkan yankin da ke nan gabanmu yana ƙarƙashin ikon IS ne. Kana iya ganin su daga nan, amma da yardar Allah za mu ƙwace dukkan yankin cikin 'yan kwanaki masu zuwa.
Sai dai nan da nan mayaƙan na IS suka mai da martani, abinda ya katse hanzarin sojojin gwamnati. Nasarar da sojojin gwamnati ke samu dai ta zo da asarar rayuka mai yawa. A ranar da BBC ta ziyarci wannan asibiti, sojoji da dakarun sa kai fiye da 30 ne aka kashe, kuma ma'aikatan asibitin sun yi ta faɗi tashi wajen kula da waɗanda suka samu raunuka. Ko da an kori IS daga Sirt dai, za ta ci gaba da kasancewa barazana, yayin da kishiyoyin gwamnati biyu da kuma ɗaruruwan dakarun sa kai ke ci gaba da gwagwarmayar neman iko a ƙasar ta Libya.
To idan kuna buƙatar wasu bayanan akan wannan labarin da dai sauransu, sai ku shiga shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Afirka ta Kudu ne aka yi yawan haihuwar jarirai masu tawaya sakamakon shan barasar da uwayensu mata ke yi yayin da suke da juna biyun. Yara da yawa suna da matsala a ƙwaƙwalwa kuma ba sa girma yadda ya kamata. To amma duk da haka babu isasshen taimako daga hukumomi. Ga Aminu Abdulkadir da ƙarin bayani.
Matsalar haihuwar jarirai masu tawaya ta shafi 'yan Afirka ta Kudu kusan miliyan 3 ne. Hakan na nufin mace ɗaya daga cikin huɗu masu juna biyu na shan barasa, abin da ke shafar girman ɗan tayin da ke cikinsu. Wannan mata, 'yar shekaru 32 mai 'ya'ya huɗu, ta amsa cewar ta yi ta kwankwaɗar barasa a lokacin da take da juna biyu. Yanzu haka dai 'yarta mai shekaru 10 tana da matsala a ƙwaƙwalwa.
Mahaifin 'ya'yana ya yi ta cin zarafina a lokacin da nake da juna biyu. Ban san cewa shan barasa zai yi illa ga ƙwaƙwalwar 'yata ba.
Rahotanni sun ce talauci da rashin aikin yi na daga cikin dalilan da ke sa jama'a shan barasa.
Illa ta farko da barasa ke yi wa ɗan tayin da ke cikin cikin uwarsa ita ce kashe ƙwayoyin halittu na ƙwaƙwalwa. Matsalar na faruwa ne a cikin watanni 3 na farko.
Wannan matsala ta haifuwar jarirai masu tawaya na jefa dubban iyalai a cikin mawuyacin hali. Bibian Lawrence ta kula da yara masu tawaya har ma ta riƙi biyu daga cikinsu.
They are completely different. They've got different personalities.
Sun sha bamban da sauran yaran. Halayyarsu ba iri ɗaya ba ce. Bukatunsu sun sha bamban. Aiki ne tukuru kula da su. Tisha ba ta iya fita ita kaɗai. Ba ta yin abubuwan da sauran yara sa'anninta masu lafiya ke yi. Amma muna jin daɗin zama da su. Ba zan iya rayuwa ba tare da su ba.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Mutumin da ya kirkiro shahin sada zumunta na Facebook, Mark Zuckerberg, ya ce yana alfahari da sanya harshen Hausa a manhajar shafin, kuma wasu harsunan za su biyo baya. Yana magana ne yayin da ya fara ziyara aiki a birnin Legas.
Wannan ne karon farko da ya je Afirka. Mark Zuckerberg ya je Najeriya ne domin harkokin bincike na kasuwanci. Jami'an lahiya a birnin Mogadishu sun ce mutane 25 sun hallaka a yau a wani harin bam. Wata babban mota ce ta tarwatse a gaban wani otal kusa da ƙofar da shugaban ƙasar. Wasu mutanen fiye da 30 da suka hada da 'yan siyasa da 'yan jarida sun jikata. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. A Italiya ana ci gaba da jana'izar mutanen da suka rasa rayukansu a girgizar ƙasa ta kwanan nan. A yau an gudanar da jana'izar a garin Amatrice, ɗaya daga cikin wuraren da lamarin ya shafa. A halin yanzu yawan mutanen da suka hallaka ya kai 292. Har yanzu kuma akwai wasu mutanen 10 da ba a gano ba a garin na Amatrice. An umarci katafaren kamfanin fasaha Amurka na Apple ya biya ƙasar Ireland kuɗaɗen harajin da suka haura dala biliyan 14 waɗanda bai biya ba. In ji hukumar Turai, yarjejeniyar da Apple ɗin ya yi da ƙasar ta Ireland ta saɓa wa doka. Ba a dai taɓa cin irin wannan taron ba. Amurka ta nuna damuwa game da hukuncin. Ga rahoton Haruna Shehu Mararrabar Jos.
Apple, katafaren kamfanin Latronic da ke kan gaba a duniya a yawan arziki, kamar wasu kamfanoni da yawa, ya riƙa ririta kudadensa don biyan haraji ɗan kaɗan. Bayan wani bincike na shekaru 3, hukumar Tarayyar Turai mai kula da gogayya tsakanin kamfanoni ta ce dole Apple ɗin ya biya harajin kimanin dala biliyan 14.5 ga hukumomi a Ireland.
Wannan mataki ya aike da wani saƙo guda: ba za a yarda ƙasashen Tarayyar Turai su riƙa yi wa wasu kamfanoni rangwamen biyan haraji ba, ko da kuwa kamfanoni na Turai ne ko na wasu ƙasashe, ko ƙanana ko manya, na mutum ɗaya ne ko na ƙungiya.
Fiye da shekaru 30 kenan Apple ɗin ya buɗe kamfani a birnin Cork na Ireland, a inda yanzu yake da ma'aikata sama da 5,000. Amma wata irin harƙalla ta haraji a shekarun 1990 ta sa kuɗaɗen shiga daga ƙasashen duniya sun yi ta bi ta ƙasar ta Ireland. Wannan ne a cewar hukumar Tarayyar Turai ya sa kamfanin Apple biyan harajin da bai wuce rabin rabin kashi 1% ba.
Bai kamata a ce mun yi musu rangwame haka ba. A gaskiya bai kamata mu yi haka ba, kuskure ne.
Ina ganin wannan matakin ya dace, saboda ai suna samun riba mai yawa ko ina ganin yayi daidai.
Apple dai ya ce zai ɗaukaka ƙara, inda ya fitar da wata sanarwa da yake cewa ƙorafin da hukumar ke yi ba akan harajin nawa ya biya ba ne, amma wace gwamnati ce ya biya kuɗin. Wannan hukunci dai zai kawo cikas ga harkokin zuba jari da samar da guraben ayyukan yi a Turai. Yawan arzikin Apple ɗin ya sa kamfanin zama mai faɗa aji a tattaunawa da gwamnatoci. Sai dai yanzu Tarayyar Turai ta nuna ƙudurinta na ƙalubalantar ƙarfin iko da yake da shi.
To idan muka shiga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya NFF ta ce ba ta da isassun kuɗaɗen da za ta biya albashin watanni 5 waɗanda tsohon kociyan ƙasa ke binta. Samson Siasia shine ya jagoranci 'yan ƙwallon Najeriya a gasar Olympic ta Rio, inda suka samu tagulla wadda ita ce kaɗai lamba yaban da ƙasar ta samu. Sakataren NFF ɗin Muhammad Sanusi ya ƙaryata jita-jita cewa ba su yi rabuwar lalama da Siyasiyan ba.
Abin da ke faruwa shine mai koyar da masu koyar da ƙwallon ƙafa na shekara ƙasa da shekara 23 akan ba su kwantiragi wadda take har zuwa ƙarshen Olympics. Da an ƙare Olympics, kwantiragin su ya ƙare. Abin da ya faru kenan da Coach Samson Siasia, mun ba su kwantiragi har zuwa ƙarshen Olympics, kuma ana ƙare Olympics kwantiragin su ta ƙare.
To a fagen ƙwallon dai, tauraron wasan ƙwallon Ingila Wayne Rooney zai yi ritaya daga bugawa Ingila ƙwallo bayan kofin duniya na 2018 a Rasha. Wayne Rooney mai taka leda a Manchester United yana magana ne a wani taron manema labarai a karon farko tun bayan da sabon manajan Ingila Sam Allardyce ya tabbata cewa zai bar shi a matsayinsa na kyaftin. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.